منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Asabar 29 ga watan biyu, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda idan ya tabbata yau muna 23 ga watan 8 miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Sifatul Mu'minatu Sadiqa, na babban malama Nawal binti Abdullah, siffofin mace mai gaskiya, wanda babban malama ta rubuta mana, Nawal binti Abdullah. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta ma iyayenta da malamanta baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da ta mana game da yana daga cikin siffofin mace ta gari mai gaskiya cikin maganganunta da ayyukanta shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, wanda ta kawo mana bayanai game da yadda ake iya gane alamomin mace mai son manzon Allah sallallahu, sannan kuma ta bibita son manzon Allah fiye da ‘ya'yanta da kowa da kowa a duniya. Mun tsaya nukta ta farko, insha Allah za mu tashi na biyu. Ta ce fi tsariƙi la'audatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi gazwat Tabuka ila Madina. Sannan ga wani kisa da ta kawo man cewa lokacin da manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi ke kan hanya bayan an gama yaƙin Uhudu zuwa Madina, kharaja an-nasu min al-madinati listibsari annabi muzirihim al-mushrikina fil ma'araka. Mutane daga cikin garin Madina, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fita domin su tarbi annabinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda suka samu kafirai sun yi ƙawanya wa manzon Allah, sun kewaye manzon Allah. Domin a yaƙin Uhudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wasu gwanaye iya harbi akan dutsen Uhudu. Manzon Allah ya ce musu, duk abin da kuka ga ake mana ko muke yi makafirai, kar ku sauka. Sai wasu daga cikin mutanen da aka ajiye su akan da manzo Allah ya ajiye su akan dutsen Uhud suka saba ma jagoransu cewa ga manzo Allah da sahabbai suna cin nasara, mu sauka kawai. Sai jagoransu ya ce, a'a, tunda manzo Allah ya ce mu zauna mu tsaya a nan gurin, kar mu je ko ina, kar mu je. Sai suka ki kawai, suka bar kan dutsen wuri, sai aka bar sauran yan kaɗan daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid a lokacin bai musulunta ba, yana jan wata bataliya, yana ƙasan dutsen da wani bataliya. To shi abin da yana shi ya taso wa'innan wanda manzon Allah ya ajiye su akan dutse din, da ya ga sun watse sauran kaɗan, sai ya taso sai ya kashe sauran wa'inda suka rage akan dutsen. Sai aka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Sai nasara ta kubuce daga hannun manzon Allah da sahabbai. Sai kafirai har suka karya wa manzon Allah haƙori, suka fasa masa goshi.
Ma suna yaɗawan cewa ai manzon Allah ya rasu. Wasu daga cikin sahabbai ma sun watse sun gudu, sai Abubakar da Umar da Usman da Ali da irinsu Mus'ab bin Umair aka bar su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙawayen da aka yi wa manzon Allah, labarin ya iski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda su ba su yaƙin Uhud ba. To tunda haka ya faru, to sun samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa, to hankalinsu a tashe cewa labari ya yi a cikin garin Madina an kashe manzon Allah, wasu kuma suna ce ba a kashe manzon Allah ba. To shine suka fito waje suna son su tarbi manzon Allah, tsaya miki Allah tabbata a gare shi. A lokacin da labari ya suke cewa a yaƙin ai an yi ma ƙawanya wa manzon Allah sallallahu da sahabbai, an kewaye su har an karya manzon Allah haƙori, an fasa manzon Allah goshi, sannan wani kafiri ya tona wani rami, manzon Allah bai san da ran ba, ya je ya afka, manzon Allah ya kurje a gwiwan shi. To sun fito domin tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Wa kana min bani imra'ati min bani Dinar, a cikin wanda suka fito din akwai wata mace daga kabilan Bani Dinar. Qutila yawma Uhudin abuha wa zawjuha wa akhuha. A yaƙin Uhud an kashe mata baba da mijinta da kuma ɗan uwanta, wamluha, da kuma ɗanta. Falamma na aulaha lam tastaghsir kathiran. Lokacin da ake gaire ta bayan ta fito domin ta ga halin da manzon Allah yake ciki, bata ma damu ba, bata gwada damuwa da yawa ba. Fagar ansaha qalfa ala hayatin nabi sallam, kawai bukatanta ta gara ta ga manzon Allah a raye, ta manta ma da damuwan da ya dame ta na wa'innan kashe mata babanta da aka yi a yaƙin Uhudu, da mijinta da ɗan uwanta da ɗanta. A ita damuwanta ta ga manzon Allah. Me ma Allah shaidin mu san manzon Allah fiye da kowa. Kaga an kashe mata baba, an kashe mata miji, an kashe mata ɗan uwa shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, an kashe mata ɗanta. Kaga ai in dai musiba ne gaba ɗaya gama lulluɓe ta, amma ita bata damu ba. Kawai tunda labari ya bazu a cikin garin Madina an kashe manzon Allah, wasu na ce ba kashe manzon Allah ba, to yanzu bari ta fito ta ga yayin manzon Allah yake ciki. Ka san ko lalle wannan sahabiya mace ce mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata damu ba da an kashe mata baba ba, bata damu da an kashe mata miji sosai ba, bata damu da an kashe mata dan uwanta ba, bata damu da an kashe mata ɗanta ba. A'a, ita damuwanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita damuwanta manzon Allah. To abin da ake buƙata shine mata su yi koyi da wannan matan wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu ba mu rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yaya ne da mu gwada muna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa? Shine ko da mijinki ne ya ce yau da mu je anguwa, amma saboda na aure ki ke matan shiga mota da karki sa hijabi, manzo Allah ya ce a sa hijabi, to alaman kina son manzo Allah, ba da ki biyayya mijin ba, da ki ja hankalin mijin ki gwada masa manzon Allah ya yi umarni da mata sa hijabi inda su fita. Haka inda mijinki zai ce miki ga wani plate da a ga rawa da dirama da sauransu, to da ki fifita maganar manzon Allah akan maganar mijinki, ba za ki kalla ba. Wannan shine kin zama mai son manzon Allah sallam. Amma lokacin da zaki fifita maganar wani akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi, kin zama baki son manzon Allah, kin fi son wancan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fahimci wannan, don da dama na ga iyaye mata suna cewa ai mai gidana ya yarda da in yi kaza. Dan mai gidanki ya yarda ki saban Allah, yanzu mai gidanki ne mahalicinki ko mai gidanki ne aka aiko miki shi a matsayin annabi? A mai gidanki da ki masa biyayya ne, matukan bai saba ma Karantarwan Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Misali, inda yanzu mai gidan gida ce kina haila ki sallah ko sai da kira ki yadda? Amsa shi a'a. Saboda me yasa? Manzon Allah ya hana in mace tana haila ta yi sallah. Manzon Allah ya hana in mace tana haila mijinta ya sadu da ita. To kin ga yanda ba za ki masa biyayya akan wannan ba, inda za ki aihu ya ce a kawo mai DJ, a sa DJ, mata su fito suna rawa, a sa kalangu, a sa kaza, ba za ki masa biyayya ba. Saboda me yasa? Ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alaman kina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da manzon Allah ne ce ayi, mijin ke ce kar ki yi, ki yi sabanin na manzon Allah, ki yadda da maganar mijinki, ki kyala maganar manzon Allah, kin zama kin bibita maganar mijinki akan manzon Allah, kin bibita son da kike wa mijinki akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga wannan macen fa, an kashe mata babanta ne, bata damu sosai ba. An kashe mata mijinta, bata damu sosai ba. An kashe mata dan uwanta shaƙiƙi, bata damu sosai ba. An kashe mata ɗanta, bata damu ba. Wa'innan abubuwa guda huɗu wanda gatan mace ne, an kashe mata, ta rasa su, bata yadda ba. Amma ita damuwanta ta ga manzon Allah kawai a raye. In ta ga manzon Allah a raye, magana ya ƙare. Kaga kin ga wannan mata ko kaga wannan mata, lallai mace ne mai tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake son sa. In kin bibita son manzon Allah akan son babanki, akan son ɗanki, akan son mijinki, akan son ɗan uwanki, to ranar tashin alkiyama ga cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da kika bibita wani son wani akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke ba mai son manzon Allah na gaskiya ba ne. Sai na Umar, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah, ina son ka ya Rasulullah fiye da yanda nake son babana, fiye da yanda nake son mahaifiyata, fiye da yanda nake son mutane. Sai manzon Allah ce al'ana ya Umar, har yanzu da ya Umar. Sai da sai na Umar ya ce ina son ka fiye da yadda nake son kaina da mutanen duniya gabaki ɗaya. Manzon Allah ce yanzu ne Umar imani ya cika maka. Eh, ka ji yanzu in manzon Allah yana raye, za ka iya ba da rayuwanka ka rasa shi, manzon Allah ya tsira. Ai mun karanta a tarihin yaƙin Uhudu, Mus'ab bin Umair ba, da sahabbai suka watse aka bar Abubakar da Umar da Usman da Ali, Mus'ab bin Umair da aka kawo sara wa manzon Allah ta baya, manzon Allah bai gani ba. Mus'ab ya miƙa hannunsa aka cire hannun, bai ci komai ba. Aka sake kawo sara wa manzon Allah, ya miƙa hannun hagun aka cire. Aka sake kawo sara wa manzon Allah, ya miƙa kansa aka cire kan, sai gashi ya faɗi ya rasu. Me damuwansa? Manzon Allah ya tsira sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sahabban manzon Allah su ne masu manzon Allah na gaskiya. Ba za mu yi kamar nasu ba, wallahi ba za mu yi kamar nasu ba. Da aka so a ce daidai daidai da ba za ka so yanda Umar ya so ba, Usman, Ali, Mus'ab bin Umair da sauransu, amma ka yi koyi da su wajen san manzon Allah, fifita manzon Allah kan dukkan abin da suka mallaka, mace ne ko namiji. Wannan manzon Allah yana da haƙƙi a kanmu, mu je mun fifita manzon Allah sallallahu akan kowa. Amma daga lokacin da muka ji manzon Allah sallallahu ba za mu iya ba da duk abin da muka mallaka don mutuncin manzon Allah ba, don mu kare mutuncin manzon Allah da kiman manzon Allah, wallahi ba mu zama musulmi na gari ba. Sai ta ce faƙad ansaha khalfuha ala hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ahadin. Ta ga manzon Allah a raye ya mantar da ita kowane damuwa. Wali za malama ta don haka ne fa innaha qalat ba'da anna alaha jami'an, bayan an gaida ita game da abin da ta rasa, ta ce ma fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me ya samu manzon Allah, me ya faru da manzon Allah ne? Ƙaru suka ce mana khairan, manzon Allah yana cikin lafiya. Ya ummi fulan, ya mahaifiyar wane, huwa bihamdillahi, yana cikin alkhairi, cikin godiyar Allah.
Kama tuhibbina, kamar yadda kike so. Qalat, tarunihi hatta anzur ilayhi, ku gwada mun shi in gan shi. Shi manzon Allah dan hankalin ta ya kwanta, an faɗa mata ba amma bata daddara ba, sai ta ga manzon Allah tukunna hankalinta ya kwanta. Falamma ra'atu saliman, lokacin da ta ga manzon Allah cikin lafiya, qalat mushiratun ila musibatiha bi faqri abiha wa zawjiha wa ibniha wa akhiha. Kawai shikenan sai aka iya gane cewa da ta ga manzon Allah hankalinta ya kwanta tukunna aka iya gane cewa ta yi rashin mahaifiyanta, ai mahaifinta da mijinta da ɗan uwanta da ɗanta. Tana ganin manzo Allah shikenan sai hankalinta ya kwanta, sai ta koma kuma fuskantar damuwan da ya same ta. Sai ta ce kullu musibatin ba'adaka jalal, kowane musiba in dai ya samu mutum mai sauƙi ne in kai musiba bai same ka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tace kowane abu in dai ya sami kowaye mai sauƙi ne in dai bai same ka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan me sahabiya ce ta gari mai san manzon Allah. To haka ake buƙata a matsayin ki na mumina mai imani, ki cikin bibita son Allah da son manzon Allah kan son kowaye. Shine umarni in ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah, ki ji yanzu za ki bibita wannan maganan, wannan umarnin akan umarnin kowane ne, ko babanki ne, ko mahaifiyarki ne, ko mijinki ne, ko ɗanki ne, ko ma wane ne, da ki fifita umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan umarnin kowaye. Wannan shine yake gwada cewa ke mace ce ta gari mai son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma in kika rasu a haka, to lalle makomanki da ya kyau shine aljanna. Allah ya samu dace. Insha Allah a nan da sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.